Hawa doki ba wani abu ba ne, wasa ce kamar yadda kowane wasa yake. So yadda maza suke da able to su masu hau, haka mata ma.
Da zarar an ambaci hawa doki, abu na farko da yake fara zuwa zukatan al'umma shine namiji ne zai hau. Sai dai babban abin mamakin abin da ke faruwa yanzu haka a Kano da ke arewacin Najeriya shine yadda mata suka dukufa wajen hawa doki a burinsu na shiga wasan polo.
Sunana Nafisat Hassan, shekara na 19, kuma ni ma abuciyar hawa doki ne. Zan iya cewa tun ina da ƙarancin shekaru gaskiya ina son doki, sannan kuma ina da 'yan uwa, cousins da suke polo, so I've always been a fan of it, alhamdulillah. And now ba wani ƙalubale da na fuskanta, sai dai abu ne kamar na maza, so mutane idan suka ga mace tana hawa doki suna gani kamar she's indecent or immodest or stuff like that, which zan ja ra'ayin mutane akan doki. Hawa doki ba wani abu ba ne, wasa ce kamar yadda kowane wasa yake. So yadda maza suke da able to su masu hau, haka mata ma. So gaskiya abin da zan ce shine support your kids in everything they decide to do. As far as it's okay and halal, I don't think you should object, kuma ku supporting ɗinsu 100%. Saboda ba ka san abin da ka iya ba sai ka gwada. Insha Allah na zama 'yar wasan polo, insha Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, ina da 'yan uwa da suke polo, so I want to be one of them, insha Allah.
To kuwa menene dalilin da ya sa matan suka rungumi hawa dokin? Shugabar ƙungiyar mahaya dokin ta jihar Kano, Khadija Usman Dantama, wadda aka fi sani da Anta Hadiza, ta yi mana ƙarin bayani.
Allah muna da wa'inda suke ƙarƙashinmu mata guda 100, ko in ce ma 100 da wani abin. Kin ga kenan ana son abin dai an gagara yin sa ne. Ya ba tafiyar da bata da ƙalubale, amma ba mu fuskanci ƙalubalallika da yawa ba, tunda na farko da muka tashi ba mai abin kai tsaye ba. Ziyarci mai martaba Sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, sannan muka ziyarci kwamishinan wasanni Alhaji Mustapha Kwankwaso, muka ziyarci ES na gidan Ɗan Hausa, muka ziyarci Malam Ibrahim Khalil shi ma akan ya ba mu fatawa da kuma shawarwari, ya zame mana uba a wannan tafiyan, kuma alhamdulillah. Sannan mun ziyarci Commissioner of Police akan shi ma ya a ba mu tsaron da ya kamata. To dangane kuma da ƙalubale dama daga gurin iyaye ne. To iyayen kowace da ta shigo ƙungiya da fom take shigowa, sai iyayenta sun sa hannu saboda gudun abin da zai je ya zo a samu matsala shine.
RFI.